بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا محمد الحادي الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karatun Sunan Tirmidhi, za a tashi babi na 6 a Sunan Tirmidhi a cikin Kitabul Hudud, wanda ina zaton shine darasi na 3 a wannan kitab ɗin. Za a tashi babu ma ja a fi karahiyati an yashfa'a fil hudud, babin da zai yi magana cikin wato hani ko haramcin shufu'a a cikin haddi. Ma'ana mutumin da ya yi laifi za a yanke masa hukunci, wani ya zo ya tsaya masa, tsaya ma wani ko neman a ɗage mishi a haddi ga mutumin da yake mai laifi. Wannan babin zai magana cikin wannan. حدثنا قتيبة حدثنا الليث عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أن قريشا أهمهم شأن المرأة المخزومية التي سرقت، فقالوا من يكلم فيها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم؟ فقالوا من يشترئ عليه إلا أسامة بن زيد حب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فكلمه أسامة فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أتشفع في حد من حدود الله؟ ثم قام فاختطب فقال إنما أهلك الذين من قبلكم أنهم كانوا إذا سرق فيهم الشريف تركوا، وإذا سرق فيهم الضعيف أقاموا عليه الحد. ويم الله لو أن فاطمة بنت محمد صلى الله عليه وآله وسلم سرقت لقطعت يدها. Wannan hadisin kamar yadda aka gan shi zuwa ga Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha as-Siddiqatu binti Siddiq, tace Quraishawa a lamarin wata mata makhzumiyya wadda ake kira Fatimatul Makhzumiyya kenan ko sunanta Fatima, ita ma Fatimatul Makhzumiyya, a lamarinta ya damu Quraishawa, allati saraqat, matar da ta ɗau kayan mutane, wato ta yi sata ta ɗau abin mutane. Faƙalu, sai suka ce man yukallimu fiha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu wannan matar da ta ɗau kayan mutane aka kama ta, wane ne za a samu ya yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama kar a yanke mata hukunci na haddi? Abin da ta ɗauka ya kai abin da za a yi mahaddi kenan. To suna neman wanda zai tsaya mata, wanda zai karɓe ta, zai me ake cewa, zai belinta. Faƙalu man yashtari alaihi illa Usama bin Zaid. Suka ce ai ba wani wanda zai iya wannan jara'ar, ba wani wanda zai iya magana da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai Usama bin Zaid, hibbu rasulillah, domin shi wato laƙabinsa ma masoyin manzon Allah ne, kuma annabin ke gaya masa haka da kanshi, hibbu rasulillah Usama bin Zaid, ko hibbu bin al-Hibb, mahaifinsa Zaid ibn Haritha hibbu rasulillah, shi kuma Usama bin Zaid hibbu bin al-Hibb. To suka yi amfani da wannan, ake ganin za a iya amfani da wannan damar ya yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a iya nema wannan matar yafiya da ɗage mata hukunci. Fa kallamahu Usama, sai Usama bin Zaid ya magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda aka nema. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce atashfa'u fi hududin min hududillah? Yanzu a cikin haddi ne daga cikin haddodin Allah kake neman ceton wani, ma'ana kake neman tseratar da wani daga haddin Allah. Mutum ya yi abin da ya kamata a tsaida mai haddi, kuma kake neman a yafe mishi wannan haddin.
Bayan haddi ya riga ya tsaidu akan ma'ana yayi laifin da ya kamata a mai hukunci na shari'a, kake neman a fasa shari'ar Allah Tabaraka wa ta'ala akan wani bawa. Thumma qam, sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take sai ya tashi irin yadda ya saba idan abu ya faru cikin sahabbai, ya tashi ya khutba, ya magana akan wannan abin ba tare da ishara zuwa ga wanda laifin yake kan shi ba. Faqtadaba, yayi huɗuba, faqala, a cikin huɗuba ya ce, innama ahlaka alladhina min qablikum, ku sani abin da ya halakar da waɗanda suka wuce gabaninku, annahum kanu, cewa su sun kasance, idza saraka fihim sharif, idan maɗaukaki a cikin su mai matsayi ɗan dangi yayi sata, tara kuhu, sai su bar shi saboda ɗan wane ne jikan wane, saboda shi wane ne ko ɗan wane jikan wane. Abin da yake faruwa dai zahira, wannan ɗan Najeriya ya fi kowa sanin wannan abu, ko shi ɗan Najeriya clearly yake kallon wannan. Idan maɗaukaki mai girma ya laifi, shikenan, komai girman laifin. Idan talaka ya yi laifi wanda ba kowa ba, to duk yadda za a sai an ɗauki hukunci a kai shi. Wani lokacin ma zai zama talakan ba ma laifin yayi ba, haka ne, ba ma laifin yayi ba, amma a riƙa neman ƙirƙiro masa laifi, a riƙa neman ƙirƙiran masa, ko kuma wato a masa abin da a yanke masa, a masa hukunci bisa abin da ba gaskiya ba, tare da ga mara gaskiya, amma saboda shi wane ko dan wane ne, ko kuma yana da kaza, misali yana da kaza, ko ya riga ya sai shari'a. Da yake yanzu a Najeriya sayan shari'a ake, wannan wazihi ne, haka ne, sayan shari'a ake gwargwadon kuɗinka, gwargwadon yadda aka iya siyan shari'a. Bana so in ce siyan alƙalai, da yake muna da ɗalibai a nan makarantar alƙalai, kasu ce kuma karatu ya fara dawowa kansu. Ya ce wa idza saraka fihi mudda'if, idan kuma mai rauni yayi sata a cikin su, aqamu alaihi alhad, duk yadda za su sai sun tsaida masa haddi saboda bashi da gata. Ashe wannan abin ya samo asali baƙiya ne na baƙayan mutanen jahiliya, ko wato laifi ne babba da mutanen jahiliya suke yi, wanda kuma addinin musulunci ya zo ya ɗauke wannan laifin, yanzu aka sake dawo da shi. Kasan yanzu abubuwan da ake yi a wannan zamanin na abubuwan da asalinsu abubuwa ne na jahiliya, kuma ake yin su a yanzu, suna da yawa na baƙayan abubuwan jahiliya. To su kuma dama abin da ya sa wancan zamanin ake kiran shi da jahiliya din, saboda waɗannan munanan ɗabi'un ne, abubuwan da ba su kama da ɗabi'u na muru'a ba, ba su kama da ɗabi'u na wato fitra ba, yin abubuwan da ba su kama da ɗabi'un fitra ba. Amma abin da yake ɗabi'a fitra ne, wannan ɗabi'a ta dace da fitrar ɗan adam. To ai tun a zamanin da, har a zamanin ma da babu shari'a, za ka samu mutanen kirki ba su yi. Yanzu ko zamanin da babu addini, ka ɗauki misali a ce maka ayyamul fatra, zamanin da ake kiran shi zamanin fatra, wani annabi ya tafi, shari'arsa ta riga ta wuce da daɗewa, amma manta da abubuwan shari'ar, wani annabi sabo kuma bai zo ba. Zamanin da ake kiran shi ayyamul fatra, ko wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, ko wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna fiha, ko fa fasaqu fiha fa haqqa alai alqawlu fa dammarnaha tadmira. To wa'annan zamunan har a lokacin zaka samu mai mutunci ba zai sha giya ba, mai mutunci ba zai zina ba, mai mutunci ba zai sata ba, mai mutunci ba zai ƙarya ba. Har a waɗanda ba su da addini, waɗannan daga cikin waɗannan ɗabi'un da sauransu, shan giya, ƙarya, sata, zina, duka waɗannan ɗabi'u ne na fitra, wanda kuma addinin musulunci dama da ya zo waɗannan ɗabi'un fitra ɗin su ya zo ya tabbatar, su ya zo ya tabbatar a addinance. To amma har a zamanin da addini yake wanda ba mutane masu mutunci ba, har abubuwan ma da fitran bata dace da su ba, za ka ga mutane na aikatawa. Yanzu musulmi nawa ne yake ƙarya? Ko ƙarya ma ai ruwan dare ce yanzu, ko ta ma zama hit, wato ta ma zama cikon zance yanzu. Musulmi nawa ne yake saba alƙawari? Ya zama ruwan dare. Musulmi nawa ne yake sata?
Shugabannin ma da yawan su barayi ne. Ko? Talakawa ma barayi ne, ba shugabanni. In dai makaniki zai ma sata, misali mai gyaran janareto zai ma sata, mai gadi zai ma sata, ya ga ba wai ɗau shugaba ɗan siyasa ba ne kawai ɓarawo. Mai gadi ana aiken shi siyan gas, misali siyo lita 20, ya zo ya siyo lita 12, ya riƙe kuɗin lita 2 misali. Driver je ka shawo mai. Haka dai abubuwa ga sunan. Saboda haka a lalace ake. Kuma waɗannan ɗabi'u ne wanda ba su dace da fitira ba, su addinin musulunci ya zo ya yaƙa. Waimullah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na rantse da Allah. Waimullahi rantsuwa ce. Law anna Fatimata binta Muhammadin, la ilaha illallah, babban magana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wai wannan Fatimar Makhzumiyya ba da ake ganin matsayinta, saboda matsayinta bai kamata a ce an mata haddi an yanke mata hannu ba saboda ta yi sata. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya amfani, tunda ba sunanta Fatima ba al-Makhzumiyya, ko kuma ana ganin ta ƴar Qurayshawa ce, ƴar daraja, iyayenta manyan mutane, to ai akwai Fatimar da ta fita. To shi yasa sai amfani da sunan wannan Fatima radiyallahu anha wa alaiha salam. Sai ce wallahi da Fatima ƴata ce ta yi abin da wannan matar ba za ta yi ba, hasha. To amma za a ba da misalin ne ta inda zai ganu. Kasan Larabawa suna cewa wabil misali yattadhihu al-maqal, da misali ne magana take fitowa a ganta karara. In ka buga misali, sai sa manzo Allah sallallahu ya buga misali, tunda waccan sunanta Fatima, kaga sunan sai da Fatima alaiha salam, ita ma Fatima, waccan ana ganin matsayinta da darajarta ne ya kamata a ai bai kamata a ce kamar ta an ganta an yanke mata haddi ba. To ga in matsayi take takama da shi, ga wadda har a lahira ba mai matsayinta. A aljanna ma ita ce shugaban mata baki ɗaya, matan gidan aljanna, Fatimatu bintu Muhammad, sai da Fatima alaiha salam, duniya da lahira ba mai darajarta a mata. To manzara sa sanan sai irin wannan, wato kamar a ce irin bari a tauna tsakuwa, bari a nuna cewa tsakuwa ma ba za a iya tauna ta in ya kama a tauna ta, balle kantu. Bana so in ce balle aya da sauransu suna ɗan ƙarfi, balle kantu misali. Ko misalin ma kuma ya ma wuce nan. Idan Annabi sallallahu zai ba da misali da sai ya Fatima alaiha salam, to wace ce kuma Fatima Makhzumiyya? Misali a babin muƙarana tsakanin matsayi. Abinda ake so a nuna kawai a nan hadisin shine shi addinin musulunci kowa daidai ne wajen a shari'a. Yadda sharifi, abinda ake nufi da sharifi mutum maɗaukaki mai daraja kawai, ba sharifi na sharifin shariftaka na jini ko sharifin shariftaka na sa rawani a wuya ba. Kasan sharifan kala biyu ne, akwai sharifan jini shurafa, akwai kuma sharifan zamani wanda a Kano ma ana rabawa. To idan sharifi, amma fa ni ba bani ba kuma bana so, kuma ko an bani ba zan karɓa ba, duk da garinmu ne. Wataƙila da za a ban karɓa da tuntun na karɓa, an sha bani misali. Irin wannan wani kawai ya dube ka ha kawai dan ƙarya ya ce maka wai kai sharu ne. Allah ya sauke. To ana so a nuna wato in da maɗaukaki da mafi ƙasƙantar mutane a shari'a musulunci duk ɗaya ne a wurin Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi wani lokaci in sahabbai suna abubuwa na faɗin ɗaukaka shi darajojin shi, zai ce ni fa ɗaya ne daga cikin ku. Wani lokacin zai ce la tufaddiluni ala Yunus bin Matta, ko wani lokacin zai ce ma shi da kanshi sallallahu alaihi wa sallam huwa rasulullah. Ko wani zai zo gaban shi yana makirketa, yana tsorata, yana firgita, yana ganin irin haiba da kwarjinin Annabi sallallahu yana ɗiban sa, yana makirketa, yana kuka. Annabi sallallahu zai ce ya matso, Annabi sallallahu zai dafo shi, ba kauye, mutumin kauye, Annabi sallallahu zai rungo shi, ya dafo shi, ya ce mishi kar ka damu, ma ana illa ibn imra'atin min Quraish ta'kul al-qadid. To haka dai a manzo sallallahu ya ce wallahi da ɗaya Fatima ce mafi daraja a duniya da lahira ta yi abin da wannan ta yi ba, tare da ba za ta yi ba. To an sa sai ce wallahi da sai na yanke hannunta. Yau da haka wannan ƙalubale ne daga cikin kalubalance kalubalance da muke fama da su yanzu, da muke fama da su yanzu. In ka ga an tsaya ana so sai an tabbatar da doka, to tana aiki ne akan marasa gata, talakawa kawai. Ƙasar mu haka take ko ba haka take ba? Haka take. Ko? Haka take. Ko tun daga ƙasa har sama Tun daga ƙasa har sama, komai nagartakka. Ai muna da alƙalai nagartattu, masha Allah, a kowane tsarin shari'ar musulunci da ɗaya tsarin duka muna da mutane nagartattu na gari bayan Allah wanda salihai ne, ba za ka taɓa sanin su da munanan ɗabi'a ba. To amma system ɗin ne a lalace, ba daga su ba ne, su ma ba yadda za su yi ne, dole abin ya riga zama darura ne. Idan system yana lalace ba yadda za ka yi, ko mutum ɗaya ba zai iya gyara tsari ba, sai dai ya iya ƙoƙarin shi, ko dai ya bar system ɗin baki ɗaya, kuma ba zai yi a bar system ɗin ba. Kamar maganar da ake na shiga siyasa, cewa wasu na ganin malamai su shiga siyasa, suna ganin kar malamai su shiga siyasa. System ɗin ne a lalace, mafhum? To amma idan mutum ya shiga zai iya samar da wani ɗan canji ko yaya, babu laifi. To da to system ɗin ne a lalace, jahiliya kawai ake yanzu ba a sani ba. Ana sallah, ana azumi, ana zakka, ana karatun Qur'ani, ana karatun hadisi, ana tafsirai, ana dukkan abubuwa. Ga addini a baki, ga addini a rubuce, ga addini a mu'amalance, mazahir duka na addini ne, amma a ɗabi'ance ana ɗabbaka ɗabi'o'in da na jahiliya ne. Ana kallon kaman wayewa ne ko wasu abubuwa makamanta. Wafil babi an Mas'ud ibn Ajma wa yuqalu ibn al-A'jam wa Ibn Umar wa Jabir. Wannan hadisin an karɓo a makamancin shi daga Mas'ud ibn Ajma ko kuma Ibn al-A'jam, ana da saɓani cikin san shi, ko Ibn al-Ajma ko Ibn al-A'jam Mas'ud, da Sayyidina Abdullahi dan Umar da Jabiru ibn Abdullahi al-Ansari, dukkan su an karɓi hadisi makamancin wannan daga wurin su akan wannan qadiyan ta ita makhzumiyyar Quraishiyya Fatima. Wa qala Abu Isa hadithu Aisha hadithun hasanun sahihun wa yuqalu Mas'ud bin al-A'jam wa lahu hadha al-hadith. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisi da Sayyida Aisha hadisi ne hasani sahihi, kuma an ce Mas'ud bin al-A'jam ne ainihin sunan shi, wa lahu hadha al-hadith, kuma gare shi ma a wannan hadisin yake. To, babin gaba yana da hadisai guda biyu. Ina ganin akwai abin da na faro ina zaton satin da ya wuce ne saboda munasabar shiga watan Maulidi. Ina ga zai dace tunda mun taɓa karatun Sunan Tirmidhi, ban ma san zan yi karatu ba, ban san Maulana baya gari ba, sai da na zo. Saboda haka ina ganin za mu wadatu da wannan babin guda ɗaya da yake ma mahaɗin karatun baya ne. Alabashi sai mu ɗora akan da yake yau zai yi ya zama ranar rufe karatu ce insha Allah. To zan yi amfani da damar cikin ci gaba da abin da muka faro na munasabar watan Maulidi, wato ɗabi'un Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ta'ala ya datar da mu. Da yake ina ɗan bin shi kaɗan kaɗan ne, asalin abin huɗuban Juma'a ne da ta tattaro da yawan ɗabi'un Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ɗabi'unsa ba za su iya tattaruwa duka gaba ɗaya ba, ka ce ka tattaro su. Ko Maulana Sheikhul Islam radiyallahu anhu da ya faɗo su cikin littafinsa a Nuzhatul Asma, wanda aka fi sani da diwani, ko da ya kawo ya kawo ya kawo sai ya ce wala tatanaha law mala'atul na'am mujallada. A wani wuri ya ce wata adadu ayil Mustafa laisa nafi'an wa laisa ushairul ushri ma fi sahaifi. To haka yake shi ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai dai a faɗa iya wanda za a iya faɗe, kuma amfanin faɗin shine aikatawa. Aikatawa. Idan za mu yi ta zuwa tarukan taron maulidi, ya zama kawai abin ya zama kamar karatun jarida muke yi, za mu je mu ta karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sirarsa, halayensa, ɗabi'unsa kenan, da sauran abubuwan da ya ƙunshi haka. Amma za mu zo kuma ɗabi'unmu ba su kwatantar ɗabi'un shi, to maulidin ya zama biki kawai. Biki ne kawai ake yadda ake biki a yi raye-raye a tashi, in dai ba ma koyan ɗabi'unsa. To natija shi ne mu riƙa koyan ɗabi'unsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine ashaddun nasi haya'an, yuhibbu al-fi'l al-hasan wa yughiru ism al-qabih. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai tsananin kunya ne, mai tsananin kunya ne. Wato ana kwatanta kunyarsa, ko da ke wannan mun ma faɗe shi a baya, ana kwatanta kunyarsa da cewa ya fi kunyar yarinya budurwa, irin yarinya budurwa da aka ɗaura mata aure kamar yadda aka sani a ɗabi'ance. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yanayin kunyarsa, shi yasa na faɗa a waccan ranar na ce ya koya mana hatta kalmomi wanda suke da irin su harshen damo, ɗaya ta fi kama da kalmomi na kunya da ladabi, ɗaya kuma tana kama da yanayin kamar ka ce kalma wadda take ɗan, bana so in ce batsa. To Annabi sallallahu zai amfani da mafi dacewar kalma ɗin dan ya koya mana mafi dacewar kalma. Idan akwai kalmomi guda biyu, na san dai duka ya sawwara a kwakwale cewa irin waɗannan kalmomin, wanda kuma ana samun bambance-bambance cikin misali kamar a ce lahajan mutanen kaza, in za ka faɗi abu kaza, in ka ce kaza a wajen mutanen yanki kaza shine daidai, amma in ka canza da kaza wanda a wajen mutanen kaza kuma shi daidai, zai zama batsa. Bari ba da misali. Yanzu kamar kwammo ake ce mishi ko mai ganda, fatar sa da ake babbakewa a dafa yanzu ya zama abinci na siyarwa, ya zama abinci, ya zama nama mai tsada yanzu. Me ake ce mishi? Ganda. To a wani wurin in ka ce ganda kayi batsa, mutane za su duka rufe baki suna kawo da kai, kayi babbar rashin kunya. An fahimta? To da irin waɗannan yana nan. Yanzu da ka ce misali wani yana ƙarƙashin bishiya yana hutawa, misali mu a nan in za a ce ina za a ce yana gindin bishiyar can, to amma a wani wuri ba za ka faɗo haka ba. To irin wannan yana da yawa. Ina nufin misalai a nan ƙasar mu ma da za mu iya ganewa bambancin yanayin lahajat da ake amfani da su. Manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana son aikata abu kyakkyawa. Idan ga abu wanda yake kyakkyawa ga mafi kyau, to yakan zaɓi mafi kyau ɗin akan kyakkyawa ɗin. Dukansu suna da kyau amma ɗaya ya fi kyau, to yakan zaɓi mafi kyau ɗin, shine alfidul hasan. Sannan yughayyir ismal qabih. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cancanza sunaye masu yawa na sahabbansa wanda ismul qabihi ne ba'da iman ya canza su. Mutum yana da mummunan suna, Annabi sallallahu alaihi wasallama in ya musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce mishi to wannan sunan naka bai dace ba, saboda haka zan canza maka suna, wani suna kake so? Sai a canza masa da suna, saboda kamar yadda muka sani suna yana bi, suna yana bi. Subhana man ja'ala fil ismi ibar, ko akwai ibra a cikin suna. Duk wanda ake ambatan shi da wani suna saboda baki, an fahimci tasirin baki ba? Baki harshe, wani yana da kambun baka, wani bakin shi yana da karbuwa, wani bakin shi yana da kaifi. Duk abin da bakin shi ya furta ko kwakwalwar shi ta ayyana, to sai abin ya fada. Ba maita nake nufi ba, ita wannan matsayinta daban misali, akwai ta ko babu ita shi ma matsayin shi daban, amma dai akwai baki. Duk abin da aka fiye yabansa to baki yana fada masa. Duk abin da aka fiya sukarsa to shi ma za ka samu wannan suka tana tasiri a kai. Duk abin da aka fiya faɗar Allah wadai akan abin, to sai kaga ƙarshe abin ya zama Allah wadai din. Duk abin da aka fiya fatan alkhairi akan abu, to sai fatan alkhairin ya tabbata, saboda masu baki karɓaɓɓe ko masu baki wanda in suka faɗi abu bai faɗuwa sai ya faɗa ma abin. To shi yasa idan mutum na da suna maras kyau, ana gaya masa wannan sunan. Yanzu a nan garin na san wani wuri da akwai wani sunan shi Tinkiya ake ce mishi. Na zauna a wurin na yi kamar shekara 3 haka, farkon zuwa na Abuja. Ba yadda ban yi in canza wannan sunan ba kafin na bar wurin. Ban sani ba ko yanzu an canza. Duk wanda ya sani dai ya san inda nake nufi ko? Kai tsaye fa tinkiya ake kiran mutum, tinkiya. Wannan ai haramun ne. Bisa ismul fusuq ba'dal iman. Haramun ne ka gaya dan uwanka musulmi suna ko jaki, in dai sunan yana nuni ga wani abu mummuna ne. Dan duk wanda ka ji an ce wa jaki, to wata ɗabi'a ce ta mene, to kuma a hankali sai ka ga yana yin ɗabi'ar jakin.
Dole ne. Saboda me? Saboda subhana man ja'ala fil ismi ibar. Duk wanda ake kiran shi zaki zaki zaki, ko da ɗabi'arsa ba shi da ɗabi'un jarumta, to sai kaga a hankali ya samu ɗabi'un jarumta. Duk da kuma ba za ta ce mutum zaki ba har yanzu, zaki sunan dabba ne ko? Sai dai dan laƙabi, tunda har annabi sallallahu alaihi yana wa sahabbai laƙabi da sunaye. Saifullahi al-maslul, Asadullahi kamar Sayyidina Ali ko? Sammatni ummi Haidara, ana alladhi sammatni ummi Haidara. Haka dai. To shi annabi sasan ya canza sunan sahabbai da dama. Akwai sahabin ma da manzo sasan yayi ya canza mai suna, ya ce shi dai abin da baban shi ya sa mai kenan, sunan shi Himar. Himar. Da yawa Larabawa ba suna sa wa ƴaƴansu sunaye irin wannan ba ne, wato suna yin irin na maguzawa ne a lokacin. Kasan da yake da maguzanci da jahiliya duk kusan abu iri ɗaya ne. Maguzanci dai da ka sani suna maguzanci, wanda har yanzu akwai bakayan shi. Ba maguje da an haifa masa mutum da damuna, musamman yadda bai samu haihuwa ba, sai ya sa sunan ɗan damuna. Ba akwai damuna ba? Ko? Damuna, rani, wadata, arziki, abubuwa dai ga sunan, ga sunan, ga sunan. Sai su duba abu sai su alakanta suna da shi. Ba wai suna sa wa mutum dan ɗabi'ansa ba ne. To amma da an sa kuma sai ɗabi'an ta bi shi. Sai ɗabi'an ta bi shi. Da ka sa wa ɗanka Abdul Halim, to in Allah ya yarda sai ya zama, sai ka gan shi mai juriya, mai tahammul, mai haƙuri, Abdul Sabur. Amma ka sa wa ɗanka Abdul Jalil, suna ne mai kyau Abdul Jalil, to amma ba za ka ga jalala. Ko ka sa wa ɗanka Abdul Jabbar, to wallahi sai an sha wahala da shi, kai kanka sai ya buwaye ka. To haka abubuwa suke. Yushawiru ashabahu fil amr. Manzala sasan ya kasance yakan shawarci sahabbansa. Kaga shi wahayi yake masa, da Allah yake magana, yana karɓar umarni ne daga Allah. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Wa innaka latalaqal qur'ana min ladun hakimin alim. Amma duk da haka Allah madaukakin sarki ya ce wa shawiruhum fil amr wa amruhum shura bainahum. Manzala sallallahu alaihi wasallam har majalisu shura yake da ita. Akwai sahabbai, waɗannan sahabban da kaji ana ce musu al-asharatul mubashsharuna bil janna, wa'annan ashabu shura din manzon Allah ne. Zai yi ma lokacin da aka musu wannan bisharar da aljanna, lokacin zaman majalisa ne, majalisar shura ne. Allah madaukakin sarki ya musu wannan tagomashin da ba su aljanna. Abubakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna, Talha fil janna, Sa'id fil janna, zuwa su 10 din. A wata riwaya 9, a wata riwaya 10. Waɗannan ashabu shura ne. Sayyidina Abubakar yana da shura ɗinsa shi ma. Sayyidina Umar yana da shura ɗinsa. Shi yasa ko khalifanci da aka zo bayan Fatima manzo sallallahu alaihi wasallama, ai da ashabu shura ɗin, wa'annan shura ɗin manzo sallallahu alaihi wasallam da su ake zama a tattauna waye kamata ya khalifanci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa amruhum shura bainahum. Ko da fa daga baya Allah madaukakin sarki zai saukar da hukunci qat'i, matuƙar abu wato ba tauƙifi ba ne. Shi abin da yake tauƙifi, akwai bambanci tsakanin tauƙifi da taufiƙi. Abin da yake tauƙifi shine abin da Allah ne yake so a yi haka kawai, wannan ba wani shawaran ɗan adam a ciki. Tauƙifi kenan. Taufiƙi kuma shine Allah ta'ala yana so a yi abu kaza, amma kuna iya tattaunawa, annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai na iya tattaunawa a samar da matsaya, ko kuma kowa yana da damar da zai iya zaɓar yadda ya ga dama ya yi wannan abin. Taufiƙi kenan. Taufiƙi suna ba da misalin shi da haɗa surorin Alƙur'ani ko 114 da aka haɗa su, kaga ai ba haka suka sauka a jere ba. Yadda suke, Fatiha ce farko, Baqra, Nisa, Baqra, Ali Imran, Nisa, Ma'ida, har ka zo suran ƙarshe da aka sa Alƙur'ani. A tsari ba haka suka sauka ba. To amma wannan yanayin a tsara su a haka, Alƙur'ani ya zama a haka tun daga Al-Mushaful Uthmani, tauƙifi ne ko taufiƙi? Wasu malamai suka ce a'a, tauƙifi ne, saboda da ba Allah ba ne yake so a yi haka, to da za a riƙa samun canje-canje. Wani ya ce a mu Qur'anin da yake wurin mu suratul Nisa'i ce a farko, wani ya ce mu kuma anamu Kafi ce a farko, wani ya ce Yasin ce a farko. To amma suka ce tun da kaga sahabbai sun yi shi haka, To da umarnin annabi suka yi, duk da baka da wata dalili mai ƙarfi wanda zaka ce annabi ne ya umarce su, tunda ai ba ma wani Qur'ani a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam haɗaɗɗe ko kamil, haɗaɗɗen alqur'ani. An fara haɗa alqur'ani ne a zamanin sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, saboda wannan ma'arakatul yamama din da aka samu. Wasu malamai suka ce a'a, haɗa alqur'ani tawfiki ne, ijtihadin sahabbai ne kuma suka dace da haka Allah madaukakin sarki yake so. Shi yasa zaka ga surorin 114 kowace ƙarshenta yana da alaƙa da surar gabanta. Akwai tafsiran ma da malamai suka rubuta akan wannan tsarin, musamman tsarin tanasubul ayi was suwar, cewa idan an gama sura kaza ta za a shiga sura kaza, menene alaka? Ba wata sura wadda ta bai da alaka da surar da za a shiga, ba wata aya wadda ta bai da alaka da ayar gabanta. Tanasubul ayi was suwar. To kaga kenan wanda suka ce amrun ne tauqifiyun ko amrun ne tawfiqiyun, duka kowanne zaka iya cewa sun yi daidai. To annabi sallallahu alaihi wasallam yana shawara da sahabbansa a cikin abubuwa, har mata, dan kasancewa su ma mata suna da gudunmawan badawa ko cikin addini. Kar ka ɗauka mace kawai tsakaninka da ita sai dai raino, sai dai raino, sai abin da ya shafi mata. Har shawara ana iya yi da su. Kuma shawaran nan ko da fa abin da ba za ka ɗau shawaran su ba ne, saboda ka san su mata lallaba su ake. Ko idan ka san cewa in ka shawarce ta zai ƙara muku danƙon soyayya, sai ka gama yanke hukuncinka a zuci, sai ka zo ka ce mata ni kuwa mai shawara mana akan abu kaza. Ku ɓata wata minti 30 kuna shawara, kai ko ka yanke hukunci. In ta faɗa ka faɗa, in ta faɗa ka faɗa, sai ka ce ka amma fa da shi ka faɗa. In ta saba da naka, amma da kika faɗan nan fa shine daidai. Tunanin ki fa tunani ne mai kyau. To amma sai dai kamata dai irin wayan manya dai da ake yi ɗin nan, kawai sai ka zartar da naka din. Misali, kuma la'alla ma ya zama kai ga abin da kake tunani tafi baka shawara wanda ya fi dacewa. Haka ne ya faru a sulhun Hudaybiya ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da sahabbai cewa umara shikenan yanzu a sauke umara, tunda an hana su shiga Makka, a sauke umra, kowa ya aski, a cire harami, a shikenan a yi tahallul. Sahabbai suka ga kai, ya mutanen da mun san su sun san mu, muna da ƙarfin imani suna da raunin kafirci da raunin shirka, mu ji tsoron su kawai su hana mu shiga garin da garin mu ne muwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ce shikenan Allah ya karɓi umran mu, in Allah ya so mu yi umra. Sai na ce ya Rasulullahi, kai ne fa kai mafarki mun zo mu yi umra. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al masjid al harama in sha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum qasra takafun. Umar ya ce, sayyidina Abubakar ya ce haba Umar, to kuma da ya ga mun yi umra ya ce maka dole a wannan shekarar muka yi, ka sani ko baɗi ne ko baɗi waccan, me yasa kake jayayya? Yace to na ji shikenan, eh to haka ne, to amma dai bai kamata mutanen nan su rena mu ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam abin ya dan dame shi, da ya shiga yana tare da iyalinsa, ya shiga wurinta, shi na ya na ga yanayinka, fuskar ka akwai canji. Sai ya ce wai yanzu har an kai lokacin da zan umarci sahabbai na in ce su yi abu kaza su tsaya suna jayayya. Islam me kace su yi? Yace ga abin da ya faru, mutanen nan sun hana mu shiga garin nan, mun zo da niyan umara ba mun zo da niyan yaƙi ko faɗa ba. In muka ce za mu biye mu shiga da ƙarfi faɗa za a yi, kuma ba Allah bai ce mu yi faɗa da su ba. Na ce a sauke umara mutane. Ta ce Rasulullahi, to da kace a sauke umara ya aski, kai kai aski ne? Sai ce ai, ta ce Rasulullahi ai ba ta maka saka. Ya Rasulullahi bari in ba da shawara, je kawai zauna kira mai aski ka ce maka aski ka sauke umara ka ga yadda zai faru. Allah sai ya ce wallahi ko shawarar ki ita ce. Da ya fito bai ƙara cewa a sauke umara ko a aski ba, yana fitowa kawai sai ya ce ina Abu Talha, Abu Talha al-Ansari, sai ya ce zo ka mun aski na sauke umara. Kan ya fara aski wasu har sun gama aski kawunan junansu, dama suna shirye da askokinsu da rezozinsu a cikin jakunkunansu. Kai kana ma wani aski, kai ma ta baya wani yana maka. Haka duka wannan mutum 1000 da wani abu suka gama aske kawunan junansu, ba a gama wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aski ba, ko suka dawo suna wawar gashin manzon Allah. Nashi askin da ake suka dawo suna har suna rububi, suna turereniya, ɗa baya ɗaga wa uban shi kafa, uba baya ɗaga wa ɗan shi kafa, wajen shi ma ya samu wani abu cikin sumar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sai ya ga abin yayi wa har sun gama aske junansu, sun gama aske kawunan junansu. Yanzu sun dasira wa zuwa ce ku yi haƙuri kowa ya zauna. Sai ce kai Abu Talha tara sumar wuri guda. Shikenan to yanzu kuma sun bi umarni. Daɗin ba sun bi. Suka zauna, Abu Talha ya tara su wuri guda, da aka gama askin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to ka raba su ma biyu, rabi a raba cikin maza, mata su ma na san suna buƙata, su ma akai musu rabi su raba. Sumar Annabi Muhammad. Amma dai mahallin shahid ɗinmu shine da ya zo ya zauna ya ce a mai aski, kawai su ma sai suka fara aski. To kaga wannan shawara ce ta ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin. To haka yana shawartar sahabbai, saboda haka shawara abu ne mai kyau. Karka ce saboda ni ne jagora, saboda ni ne shugaba, saboda ni ne kaza, saboda ni ne kaza. Karka raina. Kowane ɗan adam akwai baiwar da Allah ya mishi. Sai dai kai ka kasa gano baiwar. Abinda Maulana yake yawan faɗa kenan ko? Ko kai baka gano baiwar wana ba, to wallahi Allah ya masa wata baiwar da da zaka mu'amalance shi, ka sa shi cikin mu'amala, ku yi mu'amala tare, akwai ran da zaka gane amfaninsa a cikinka. Saboda haka shi al'umma, wato al'umma sai ta haɗu ne a guri guda sannan take al'umma. Kowa da gudunmawar da zai iya badawa. Wani hidimar kuɗi zai iya yi, wani hidimar karatu zai iya yi, wani hidimar ƙarfi da jikinsa zai iya yi. Haka ne, wani connection yake da shi da abu ya ta zai ce a wannan ba damuwa, zan magana da wani, in magana da wani, in magana da wani, an gama. Wani kuma ƙwaƙwalwa Allah ya bashi, su ne irin think tanks nan da ake faɗa ko, wanda su kawai tunani Allah ya ba su tunani mai zurfi, da ka ce musu kana so kai kaza, su za su maka tunanin kai kuma ka zartar. To haka al'umma sai ta haɗu wuri guda ne sannan take al'umma. Kuma duka wannan mun koya daga majalisin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda shi duka ya wadata daga wannan, amma Allah ya ce mishi wa shawirhum fil amr. Idza kariha shay'an urifa fi wajhihi. Manzo sa son in baya son wani abu, in yaki wani abu yaki abin, to ba zai furta da baki, sai dai a gane baya son kaza. A fiskarsa ake ganewa. Saboda me? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk abin da yake shine yake kyamar abin. A asali ba shari'a bace take kyamar abin, shine kawai bai son abin. To sai dai a ga abin a yanayin fiskar shi, sahabbai su gane daga yanayin karatunsu na zama da shi, su gane kai kaza da muke Annabi sallallahu alaihi wasallam baya so, sai su daina, ko kuma wani ya ganar da wani. Sayyidina Umar ya taɓa zuwa, ya je ya ɗauko wani akwai ɗan uwansa makarancin Attaura da Linjila ne. Sai kullum yana irin zigawa Sayyidina Umar Attaura da Linjila, in yana biya Sayyidina Umar, Sayyidina Umar sai ya riƙa jin a'a, to ai waɗannan hukunce hukuncen da ake faɗi mu ma su ne a Qur'ani. Wata ran Sayyidina Umar kawai sai tattaro Linjila da zabu da Attaura, sai ya zo ya ce ya Rasulullahi, mu ma fa wannan Qur'ani da ake saukan mana ashe daidai da irin bayanan littattafan baya, bari in biya maka ji. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce biya mu ko kar ka biya mun ko, Sayyidina Umar sai ya fara biyawa, yana biyawa, yana biya ayoyi, yana ƙara ci gaba da biyawa. Annabi sallallahu yana fuskarsa na ƙara canjawa. Sai wani cikin sahabbai, ina tan Amr ibn al-As, sai ya kula wannan abin da Sayyidina Umar ke karantawa shine yake bata fiskar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce kai, wannan abin fa da kake biyawa shi yake sa fiskar Annabi sallallahu alaihi wasallam ke canzawa, ka bari. Sayyidina Umar da ya dago ya kalli fiskar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gane lalle haka ne. Sai ya sallallahu ba ka so ne in daina biyawa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce yanzu kuna da Qur'ani, in zo muku da shari'an nan ga ta nan faratas daga Allah, bata ishe ku ba har sai kun koma kuna waiwaye waiwayen waɗansu shari'o'i na baya. Wannan Qur'anin bai ishe ku ba sai ka zo kana karanta min wani abu. Sai da Umar sai daga yadda yake a zaunan nan sai ya canza, ya gurfana irin ya durƙusa da ake neman afuwa, ya mai da guyoyin shi ƙasa, ya gurfana, sai ya ce ya Rasulullahi, wallahi ban san wannan ɗauko wannan abin in nema a haɗa da Alƙur'ani ana karanta kuskure ba, na ka yafe mu, ka nema mu afuwa wajen Allah, na tuba, na shaida da Allah, na shaida da kai manzon Allah ne, na shaida da kaza, na shaida da kaza. To yana wannan kuma fuskar manzon Allah sallallahu tana sakewa, tana sakewa, tana sakewa. To haka idan bai so abu ba, to sai dai a fuskar shi a ga ya kyamaci abin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shafi ahadan bi makruhin. Manzon Allah sallallahu bai taba mu'amalantan wani mutum da wani abin da mutumin baya so ba. Duk abin da ya san baka so to ba zai mu'amalance ka da wannan abin ba. Shine daga misalin ma abin da muka ba da na suna ko? Suna, ko da suna ba mummuna ba ne wanda addinin musulunci ya haramta a gaya wa mutum, in ya san cewa wannan sunan ba daidai ba ne kowa na bai so, to yakan hana a gaya masa wannan sunan. Yanzu ai kaga an yi wato muhajir Ummu Qaisin.
Ba an yi muhajir Ummu Qaisin ba? Ko? Mutumin da ya ji labarin mijin Ummu Qaisin ya rasu bayan an yi hijira, sun yi hijira da mijinta sun tafi Madina, mijinta ya rasu a Madina. To akwai wani shi kuma tsohon masoyinta ne, sai wani ya riga shi ya aure ta. Da ya ji labarin mijinta ya rasu, sai ya ga, to kuma shi ma musulmi ne, amma lokacin bai riga ya hijira ba, yana cikin wanda ba su riga sun yi hijira daga Makka sun koma Madina ba. To amma da ya ji labarin Ummu Qaisin yanzu mijinta ai kuma Allah ya masa wafati, sai ya ce to kaga dama ta sake dawo mu. Kawai sai ya niyya da wannan niyyan, kawai sai ya hijira ya koma Madina. Saboda Ummu Qaisin ba wanda ya gaya wa. Da ya je gaida manzala sallallahu alaihi wasallama, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa wa man kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi wa man kanat hijratuhu ila dunya ko li dunyan yusibuha aw imra'atin yankihuha ko yatazawwajuha a wata riwaya. Kawai sai muhajirun Ummu Qaisin sai ya gane a to ba an taɓo namba na, saboda kawai ta yi ringi. Daga baya ya zo ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaji abin da ya kawo ni hijira. To sahabbai da kanshi ko sai ba sahabbai labari, ai kaji kaji, ko da aka gane cewa lallai ashe shi zawarci ne ya kawo shi. To sai sahabbai suka ɗauka da shi, ya muhajira Ummu Qais. To abin sai ya fara damun shi. Annabi sallallahu ya kira sahabbai ya ce su daina gaya mishi. Wa kana yumadhihu sibyan. Annabi sallallahu ya kasance yakan dan yi barkwanci da yara, yakan dan ja yara a jiki, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin ɗabi'a shi mai son yara ne, mai jan yara a jiki ne, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa in ka zo da yaro ga manzo sallallahu alaihi wasallam, to bayan ka ga da manzo sallallahu alaihi wasallam, ba kawai yaron zai gaishe shi ba ne salamu alaikum ya ce wa alaikum salam, sai ya ma yaron ɗayan abu biyu, ko duka biyu ko ɗayan abu biyu, ko dai ya jawo yaron yana shafa kanshi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko kuma ya riƙe hannun yaron yana gaisawa da yaron haka. Ka san wannan yana ƙara hanana, yana ƙara sa wa yara irin soyayya zuwa ga manya. Shi yasa sahabbai suna gane duk yaron da ya gaida annabi sallallahu alaihi wasallam in ya koma gida, in dai ya je majalisin manzo sallallahu alaihi wasallam, to kawai in ya dawo gida za a je yana kanshi, saboda tabbas ko dai annabi ya taɓa hannun shi ko ya shafa kanshi ko kuma ya mai duka. Duk da wasu malamai sun ce annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya shafa kanshi to baya gaisawa da shi, wanda ya gaisa da shi kuma ba zai shafa kanshi ba. Amma wasu kuma sun ce a'a, akwai yaran da yakan musu duka, ya gaisa da su kuma sai ya shafa kansu. Amma dai abin da ya fi ma yara shine shafa kansu, yara ƙananu, domin wannan din ya fi musafaha a wajen yaro. Ko ka jawo yaro a jiki kana dan taba kanshi kana dafa shi, ka je makaranta, izin ka nawa yanzu, ajin ka nawa, da sauransu da sauransu da sauransu. To ya kasance yana yumadhihu sibyan wa yashhadu al-janais. Annabi sallallahu ya kasance yana halartar janaza. Yadda yake halartar janazan babba maɗaukaki, haka yake halartar janazan wanda ake ganin shi kamar ba kowa ba. Misali, duka mun san hadisin mata mai share masallaci ko, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ga baya ganin ta kwana biyu. Dattijuwa ce, tana da tsintsiyar ta kulle, za ta zo kullum kawai in ta zo za ta dan shashare bakin masallaci sai ta wuce. Wata rana sai ta rasu. To shi kuma kasan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake nabiyur rahmati ne, yana lura da kowa da komai. Kawai yau jibi gobe sai ya ga bai ga dattijuwa ba, sai ya ce a wai ina dattijuwan nan kuwa mai dan zuwa tana dan share mana masallaci. Ba fa ba share masallacin ba ne yasa ya tambaye ta, ita ce bai gani ba, domin ko ba ta share ba wani ya share. Sai aka ce su la ayya, ai ta rasu tun shekaran jiya, amma mata janaza, ga ma akwai ƴaƴanta. Annabi sallallahu ya ce yanzu ta rasu ne kuma ba ku gaya mun ba? Ta rasu ne amma aka kasa gaya mun? Sai ya ce ku tashi ku raka ni in je kabarinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi aka raka shi, aka ce mai ga kabarinta. Ya tsaya. A wani kaulin aka ce mata sallah, duk da an mata sallah. A wani kaulin aka ce sallan da hadisin ya ce a mata shine ya mata addu'a, domin dama sallan janaza ai addu'a ce ko? As-salatu yana daga cikin sunayen addu'a, as-salatu yana daga cikin sunayen sallah addu'a. To aka ce ya mata addu'a, a duk da hadisi ya ambaci ya mata sallah, amma sun ce sallan da ake nufi addu'a. To amma dai wato mahallin shahid din shine har matar da take shara a masallaci, annabi sallallahu yana kula da lamarinta. Kamar na yaran nan ne, akwai wani yaro da shi kuma kullum in ya zo ana da wani sahabbai kawai can gefe suna dan wasan su. To yaron yana da tsuntsu, yana dan wasa da tsuntsu. Wata rana kawai annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ga yaron ya Ya zo irin fuskar shi a damale, irin baya cikin walwala. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kirawo yaron, dafa shi, sai ya ce mishi, kai, wai ina dan tsuntsun nan naka ne? Sai ya ce, ya Rasulullah, ya mutu. Sai ya ce, ayya, kai, sannu sannu, tsuntsun ka ya mutu, sannu sannu, kaji da muna da wani tsuntsun da mun baka. Ma fa'alan nughair, ko hadisin nughair. To haka dai duka cikin nuna kulawansa ga kowa. Wa yaqbalu uzral mu'tazir. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karɓan uzurin mai ba da uzuri. Duk mutumin da ya zo gabansa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ba mu da kishirwan sanin ya san abin da yake ɓoye kamar yadda ya san abin da yake bayyane. Amma in ka zo gabansa kana neman kare kanka, to zai baka dama. Ya san fa abin ka yi laifin, amma yanzu neman ya za ka samu mafita ne, to shi zai baka ƙofar mafitan. Duka dai mun karanta hadisin wanda ya zo ya ce ya yi zina ko a satin da ya gabata, annabi sassan ya ɗauke kai. Ya sake zuwa tana, annabi sassan ya ɗauke kai, sai da ya sau uku sai ya ce, a ba dai zina kai ba, ka dai dan wasanni da mace. Ya ce, a Rasulullah, zina ne. Ce a ko dai dan kisin ɗin ta kai. Ya ce a'a. Duk ƙofar da ya kamata a bashi domin ya samu dama fa ya je ya tuba ne, ba irin na akwai bambanci tsakanin shi da na Fatimatul Makhzumiyya. Bambanci na Fatimatul Makhzumiyya, shi wannan haddi ne ya tabbata a kanta, sannan nan haddi suke so a ɗauki haddin baki ɗaya. Shi kuma na wannan mutumin dama ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bashi domin ala sutrubuqi, asirin shi yana rufe, ba wanda ya sani, ya je ya tuba tsakanin shi da Ubangiji shi, Allah ya karɓi tuban shi. Akwai bambanci tsakanin nashi da na Fatima al-Makhzumiyya. Duka mun san hadisan mutum uku ko wanda ba su je yaƙi ba, suka ki zuwa yaƙi, kuma suna da dama, suna da dukkan dalilin da zai sa su tafi yaƙin, suka ki tafiya saboda sun lura da munafukan Madina sun ki tafiya, wasu ma an tafi sun gudo sun dawo, suka dawo suka zo suna yanke uzuri. Annabi sallallahu alaihi har ya karɓi uzurin su. Allah madaukakin sarki ya saukar da ya ce, me yasa aka karɓi uzurin su? Da gangan suka ki zuwa, suna da dama, saboda aka tafi gida su zauna sai an waiwaye su. Suka je suka tsaya tsawon kwanaki. Dogon hadisin nan da aka sani ko yana cikin Muslim ina zaton. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai daga baya da Allah madaukakin sarki ya bayan ya irin ya kola su sosai sun gane kuskuren su, sannan kuma ya dawo ko hadisin Ka'ab, ka dawo kuma aka zo aka karɓi tuban su, aka ce to amma shikenan. Wa yabda'u man laqiyahu bis salam. Daga cikin ɗabi'un manzo sallallahu alaihi wasallam, in kuka haɗu ya taho ka taho, baya jiran ka fara ce mishi salamu alaikum, duk da shine Annabi Muhammad nabiyur rahma, dan ya nuna mana ɗabi'an tawaru, ɗabi'an kaskantar da kai, na sama yayi tawaru'u zuwa ga na ƙasa. Da kun haɗu, kafin ka ɗaga baki ya ce salamu alaikum wa rahmatullahi, ya miƙa maka hannu. Duk shi yake farawa ko wanda kuma mun san farawan yana da ladan shi na musamman, shi na farawan. Ka taho na taho, idan mutum na zaune ne ka zo, to kai da ka taho kai ne mai yin sallama. Idan ɗaya na kan abin hawa, ɗaya na tafiya a ƙasa, na kan abin hawan ne zai fara yi wa na ƙasa sallama. An fahimta ba? Idan kuma tahowa ne ake tare, to ɗayansu ne zai fara yin sallama. Wanda ya fara sallaman yana da lada na musamman na farawan, shi ma wanda ya amsa kuma yana da ladan amsawan. To Annabi sallallahu alaihi da ya koya mana sallama, ifshu salama bainakum, da hadisi yake faɗa ko a shi yake fara sallama idan an haɗu, domin ka san fara sallama ga mutum in kun haɗu yana kauda abubuwa da dama, ga lada, ga addu'a, ga kuma yana kauda idan mutum da yana tunanin kana da wata damuwa da shi, ai wane yana min girman kai, wane ka san daga cikin ɗabi'un girman kai shine mai girman kai in ka zo sai dai kai ka fara magana, salamu alaikum, sai ya ce wa alaikum salam, ko wai shi wane ne. Amma da kaji mutum kuna haɗuwa ya fara ce maka salamu alaikum, to duk abin da yake zuciyarka na damuwa da shi, kana kallon yana kallon kanshi a matsayin wane, wallahi ya sauke maka. Ah, wa yabda asabahu bil musafaha, in ya haɗu da sahabban shi, shi yake fara mika hannu, ko in suka zo gaishe shi, da sahabi ya zo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya rasulullah, annabi sai yake fara mika mai hannu ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akwai wata ɗabi'a da ake yi a Kano, yanzu ina zaton wayewa ta sa an yi nisa da wannan ɗabi'a, wai ƙarami ba zai gaisa da babba ba. Na taɓa gaisawa da wani mutum dattijo, Cikin iyayenmu. Lokacin na ɗan zo Abuja, kafin na zo Abuja ne afwan. Na ban daɗe da barin Bauchi ba. Da yake mu mun zauna a gidan Shehi radiyallahu anhu, gidan Maulana Sheikh Tahir, inda ne karatun Qur'ani. Komai kankantar yaro in ya zo gaida shehi, shehi na miƙa masa hannu. Komai kankanta fa, ɗan ƙaramin yaro zai zo ya durƙusa ya gaida baba shehi, shehi zai miƙa masa hannu. Kuma haka ɗabi'a cikin gidan shehi take baki ɗayanta. Dr. Hadi Allah ya ji kansa da rahma. In ya shigo cikin gida duk yara za su shigo, ƙannansa duka mata da maza za su ta mimmiƙa masa hannu. Har ƙananun yara fa. Saboda haka duk mu ni da na saba da haka kawai na daɗe da ban daɗe da barin Bauchi ba, na je wata unguwa na ina ga yadda zan gaida wasu iyaye na haka. Suna zaune suna ɗan dama sun kai kaman 10. Da yake wata zawiya ce babba haka. Na gaggaisa da su, da na zo kan babban su. A lokacin ko da yake ma ba shine babba ba. Shi mabiyin babba ne, akwai babban, akwai kuma shi wanda yake bi masa, sai kuma sauran kanne ƴaƴan babban shehin. Da na zo kan ɗayan, shi abokin mahaifina ne sosai, tare suka yi karatu. Da ya miƙo min hannu, ah Musa ba salamu alaikum. Kawai da ya irin hakan nan da ake yi a Kano, kawai ni kuma sai na miƙa hannu na riƙe hannun muka gaisa. Kawai sai ya zage ni. Ashe baka da kunya? Ashe ka lalace? Yayi ta mun faɗa, yayi ta mun faɗa, har na fashe da kuka. To akwai ƙaninsa, shi kuma wayayye da ɗan zamani, shi ma shekhi ne a lokacin, dukansu shehunne ne. Ya kasa haƙuri, ƙanin shi wannan shehin sai ya ce, haba akramukumullah, wannan abin da Mustapha ya shi yafi dacewa da addinin musulunci, shi yafi dacewa da ɗabi'ar Annabi Muhammadu. Sai ya ce wannan ɗabi'ar da Kanawa suke yi, in yaro ya zo gaida babba, babban zai yi haka, salamu alaikum, sai yaron ya ce alaikum salam, ko babban ya mika hannu yaron ya yi haka. Sai ya ce wallahi ba ɗabi'ar Annabi ba ce. Sai ya ce kawai dai abin da aka fi so, babban ya fara miƙa wa yaron hannu ya fi dacewa da sunna, maimakon yaron ya zo ya fara miƙa wa babba hannu. Sai ya ce kuma ya zo ya durƙusa ya yi duk abin da ya kamata, yanzu ka gashi ka sa mishi wani yanayi. To anan kowa sai ya goyi bayan abin da shi ɗayan ya faɗa. To daga nan kuma zuwa sai ya zama shi kenan, shi ma ɗayan ya canza. Komai kankanta mu in mun je salamu alaikum, salamu alaikum, ya ce to ba gashi an waye ba yanzu. Amma ɗabi'ar dattijai da a Kano, wai dattijo in ka je sai ya ce maka, wani fa zai miƙo hannun, amma dama ba yana nufin wai ka gaisa da shi, salamu alaikum, wai sai da ka ce wa alaikum salam, ina wuni. Na har yanzu ana yi ko? Dala to ga musu daina. Wallahi su daina, bai dace da sunna ba. Wallahi da yaro ya zo kuma ya kankanta, miƙa masa hannu kawai, salamu alaikum, dan ka koya masa. Amma wannan noƙewar da wannan waye waye da sauransu, wato ba abin da ya dace ba ne. Na'am. Na'am. Eh, dama ai na faɗa, na ce bai kamata yaron ya zama shi zai fara mika hannu ba. Tun da gashi mun faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake fara ba sahabban shi hannu. To kaga kai babba, tun da dama ai kai ne malami, daga wurinka ne aka fi gane, aka fi zaton koyarwa. Da yaro ya zo gaishe ka, ko kuma da yaranka, har yayanka fa. Da ya zo gaishe ka kawai yana zuwa, salamu alaikum, kawai sai ka miƙa mai hannu.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
درجة العالية رفيعة وثم محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. رضيت بالله ربا. Na'am? To barista, malam na tambaya wai ku Fulani ya kuyi. Masha Allah. Ka wuce wuri. To kawai dai abin da ake nufi shine shi babba shi ya kamata ya fara miƙa ma yaro hannu saboda mene? Saboda shi ne malami. Shi ya kamata a ga koyarwa a wurin shi. Ba yaron ba ne ya kamata. Kuma ba laifi dan kai babba ka miƙa yaro hannu ba, ya zo gaishe ka ya miƙa maka hannu, ba laifi ka karɓa. To amma dai abin da ya fi dacewa, kai babban ne ya kamata ka fara miƙawa dan ka nuna wa yaron cewa gaisawa da hannu bayan salamu alaikum wa rahmatullah ko assalamu alaikum wa rahmatullah shine abin da ya fi dacewa. Lam yura qattu ma da rijlaihi baina ashabihi, ba a taba gani ba da ɗai ko sau ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune cikin sahabban shi ya mika musu kafafuwa. Ina so in ga ko wani ya mika kafa ne in ba da misali da shi. Babu? To haka yafi dacewa. Wata ran a baki sukan shiga wani lokaci ga sun yi. To irin wannan zaka ga irin yana daga dalilan da Maulana ya faɗa jiya na cewa dalilan shi na daina na irin baya shauƙin karatun nan na dare da yake na tsakanin magariba da isha. Daga ciki zaka ga wani ana karatun, wani na kwance, wani na kishingide, wani ma yana kwancen ba amma da waya yana shatin. To kaga bai dace da ladabin zaman makaranta ba. To Annabi sallallahu da kanshi yakan zauna cikin sahabban shi ne ya nade kafafuwa. Yana yin zama kala kala, amma dai a cikin zaman da yake yi kwata kwata baya miƙa wa sahabban shi kafa. Saboda haka miƙa kafa kana zaune tare da mutane ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. An fahimta? Ko da kuma kai ne shugabansu, ko da kai ne babba a cikin wannan majalisin, ka zauna ka miƙa, sai dai in larura gare ka. Akwai masu laruran kafa, haka ne? In kana da laruran kafa ne misali, to kaga wannan abu daban ne, amma lafiya lau kawai saboda isa kana zaune cikin mutane kuma ka miƙa musu kafa haka, wallahi wannan ba daidai ba ne. Musamman kuma idan inda zaka miƙa kafan nan ƙibla ne. Wannan ma yana daga cikin ladubba na magabata. Ko kai kaɗai kake zaune, in dai ƙibla kake fuskanta, to kar ka miƙa ƙibla ɗin, ba fa sai a harami ba, ko a nan a inda kake tsakaninka da harami, domin ita ƙibla ƙibla ce, da kana kusa da ita da kana nesa da ita duka ƙibla ce. An fahimta? Wanda ake fuskantar shine Allah, shi kuma kana tare da shi a duk inda kake. To ba a son miƙa ƙafa ga ƴan uwa, ga wanda kuke tare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa gani da ɗai yana zaune da sahabban shi ya miƙa musu, ya miƙa ƙafa inda suke ba. Yana ya krimu man dakhala alaihi, dukkan wanda ya shigo wurinsa, ya san shi bai san shi ba, maɗaukaki ne, a'a mutum ne da ake ganin shi ƙarshe, Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya shigo yana girmama shi, yana girmama shi. Wa rubbama basada lahu rida'ahu, da yawa ma mutum yakan shigo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam idan bai samu wurin zama ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan cire rida'ahu, yakan cire rida ɗinsa, mayafinsa, sai ya shimfiɗawa baƙo ya zauna. Ko baƙo nan ba fa sai baƙo na musamman ba wanda kake tunanin a bashi shimfiɗa ta musamman. Ko Abu Huraira, Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa fitowa, Abu Huraira na yafe da mayafi, manzo Allah sai ya ce wa zai shimfiɗa mun mayafinsa in zauna? Abu Huraira ya cire abin da yake yafe da shi, shimfiɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ma haka da yawa yakan yi bako, kawai sai ya cire, musamman in ya ga kamar mutane irin ba su muhimmanta wannan mutumin da ya zo wurin mutum, wannan sai na ba shi wata kulawa ta musamman ƙari dan ya nuna muhimmancinsa. Yanzu wanda ya shigo, Annabi sallallahu yana tsakiyan huɗuba, manzo Allah sallallahu ya tambaye shi ya ce mishi kayi nafila ne? Ya ce a. Sai ya ce to kai nafila, ana cikin huɗuba. Imam Malik, Imam Darul Hijra, ya ce shi a fahimtar shi a wannan hadisin shine wani mutum ne ya shigo yake da wani yanayin da ya kamata a bashi kulawa, sai sahabbai ba su kula ba, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam fi asna'il khutba ya yanke yayi magana da mutumin, domin yin magana shi da mutumin ya shigo yana can baya yasa duka attention din sahabbai ya koma zuwa ga wannan mutumin, sai ga kai wannan wani mutum ne da yake bukatan taimako, yanayin shigar ma da yayi da yanayin rigar shi, kuma buƙata ta biya da aka gama sallah aka tara mishi abubuwa. Wa atharahu bil wisadati allati tahta, Yakan zaɓi abin da yake zaune, in wani ya shigo bako, Annabi sallallahu ya ɗaga abin da yake zaune ya janye ya shimfiɗa ma wani ya ce zauna. Shi dama abin da shari'a ta hana, ka zauna a mazaunin mutum ba tare da izininsa ba. Masjid ɗinsa, ma'ana wuri wararre na mutum na musamman a gidansa ko a ɗakinsa ko a ofis ɗin shi, kujerar shi ta musamman, shimfiɗar shi ta musamman, da duma shi ta musamman, buzunsa na musamman, inda yake zama, ka zo ka zauna ba shi ya ce zauna ba, wannan shari'a ta hana, hadisi ya hana. Amma kuma shi yana da damar ya girmama ka in ka zo ga kujerar ka sai ya ce zauna, ka ce a'a bari zan ce a'a an yi na baka zauna, to kai kuma ka ki zaunawa kuskure ne. In ya baka ya ce zauna zauna, Annabi sallallahu da kanshi yakan bawa sahabbai ko baki wuri sai ya ce zauna nan, zauna kusa da ni. Wani lokacin kuma zai matsa sai ya ce zo kusa da ni. Duk da kuma shi in ya zo a cikin wannan huɗubar mun karanta a baya amma ba a nan ba, da yake ina ta binta a hankali a hankali ne a wurare mabambanta. Jiya ma a wani maulidi mun dan karanta wani yanki cikin ta. Idan ya zo majalisi kamar yadda ake zaune haka, bai taɓa kutsawa cikin sahabbai ya ce sai na tafi can in zauna ba. Yakan zauna a inda sahu ya ƙare. Sai dai su sahabban ne su kuma saboda girmamawa su da shi, in ya zo da kansu ne suke buɗe wuri su mai wuri na musamman. Duk da zai ta cewa a'a a'a, sai su mai wuri na musamman. To shi kuma a maka wuri na musamman din har yanzu ka ce a'a bari in zauna a can, shi ma kuskure ne a shari'a. Saboda ai girmamawa ne, kamar yadda hadisi ya ce ko idan mutane ka zo wurinsu suka girmama ka da wuri na zama suka baka, to kar ka ki girmamawa ce. Da Allah bai ga damar su girmama ka ba sai su barka da ka zo din kawai shikenan, sai dai ka zauna inda ka samu. Amma kai da kanka ka ce sai ka kutsa ka tsallaka wannan ka taka wannan dan kai ne wani, to wannan bai dace ba a shari'a. Ina ganin za mu dakata a nan insha Allah, in Allah ya haɗa mu wani taro na gaba za mu ci gaba da karanta wannan huɗuba ɗin. A ai ina ga daga yau a rufe karatu, mu ai so muke ma rana ita yau muna Madinatul Rasul, da mu da yawa wanda suke cikin makarantar nan mu 35. Allah ya tabbatar da haka, muna fatan haka insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai masu tafiya 2 ga wata jibi kenan. Kuma duk da na san da yawa mutane suna cikin ɗan damuwa cewa har yanzu ba a samu biza ba, amma dai muna da kusan tabbacin yau in Allah ya yarda, musamman masu 2 ga wata ɗin nan. Haka ne Malam Alifa? Kowa da kowa, to duka ma da masu 4 ga wata da masu 2 ga wata duka muna fatan yau biza su za ta samu insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan na ga wasu cikin abokan tafiya sun dan shigo fuskar su a dan dame, suna jira a gama karatu su shaƙe ni. Da yawa da yawa ina ganin fuskar ko da su za mu tafiya insha Allah. To muna fatan rana ita yau dai muna Madinatul Rasul, haka muke fata, kuma dai Allah madaukakin sarki shi ya san hakan zai tabbata. Ina amfani da wannan damar ina gayyatan taron maulidi a masallacin mu na Zone 5 jibi Laraba insha Allah. Ba wajibi ba ne, amma ban ɗauke wa kowa ba. Duk ɗalibin wannan makarantar inda yana Abuja, don Allah a halarta da daddare na kwana ne ai, yadda aka saba zaman maulidi a nan masallacin mu na Zone 5, masallaci na kenan, ko da yake bani da masallaci, amma dai masallaci na kenan. A'a, yawa daren Alhamis, ranar Laraba, jibi ran Laraba, ko kuma bari in amfani da abin da kuka fi ganewa, 3 ga watan September, a wayi gari 4 ga wata insha Allah. Insha Allah, wanda mu a wurinmu shine 11 ga watan Rabiul Awwal, duk da kuma a lissafi official lissafi na ƙasa kuma ranar 10 ga wata ne, amma mu dai mun zaɓi 11 ga wata ɗin shine. Insha Allah muna gaitan kowa da kowa. Wanda kuma yake nufin zai yi wani abu na hidima zai iya kaiwa masallacin insha Allah.
Za ka tafiya?
Na'am.
Sun sa
Na'am.
ƙarshen Alhamis
Na ƙarshen wata lokacin mun dawo.
Yawa, saboda haka ne nake so. Kuma ran Juma'a ina da auren yarinyar da za a yi ɗauri.
Allah ko da kai ta gaya mu. Dujuwa nan mai zuwa?
A'a, na ƙarshen ne.
Na ƙarshen, oke, to Allah ya kai mu.
Saboda haka dan sanarwa jama'a ku kai mu addu'a.
Na'am.
Allah ya tunda shi ne makomar da ba mu yi wannan.
Masha Allah. Malam Mahiru ɗaya daga cikin jagororin makarantar nan yana gayyatar, oke lokaci yayi? Yana gayyatar ɗaurin aure Juma'a ƙarshen wannan watan da muke ciki na Maulidi. Insha Allah tabaraka wa ta'ala ɗaurin auren yarsa a masallacin ɗan tata. Atubu ilaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.